Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء ما كانوا يفسقون. وأن كافري wanda suka zalunci kansu wanda aka ce musu udkhulul baba sujjadan, ku shiga gari kuna masu sujjada, sannan kuma ta wajen magana ku riƙa cewa hiddatun hiddatun, sai suka shiga suna ja da gindi da bakin su ko suna ce hiddatun hiddatun. Har yanzu ƙofar garin Qudus ƙofa ta biyu ana kiransa Babul Hitta, Babul Hitta, wai ƙofar da aka da wayannan suka shiga kenan, ta ƙofar da suka shiga kenan. Sun canja kaulan magana gairar lazi qila lahum, an ce musu hiddatun sun ce hiddatun habbatun fi sharatin, suka canja magana. Fa baddalu lahum qawlan ghayra allazi qila lahum fa anzalna, sai muka saukar da rijzan azaba da'unan, aka saukar da musu da annoba minas sama'i daga sama bima kanu, saboda fasikancin da suka yi suka ƙi bin hanyar Allah, sai aka saukar musu da annoba rana ɗaya mutum 70,000 suka mutu.
وإذ يستسقي موسى لقومه فقلنا نضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
وإذ استسقي موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت من 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Ku tuna ya ku bani Isra'ila, har yanzu cikin ni'imomin da nake lissafa muku waɗanda na yi wa iyayenku, manansa na yi muku kenan, saboda haka nake kiran ku ku zo ku bi annabi na, ku bi alqur'ani na. Duk lokacin da Musa, Annabi Musa istasqa li qaumihi, ya nema wa mutanensa ruwan sha, domin da suke cikin ɗemuwa ɗin sun rasa ruwan sha, da suka rasa ruwan sha sai suka roƙi Annabi Musa ya roƙa musu Allah su samu ruwan sha mana. Sai Annabi Musa ya roƙa musu Allah, Allah ya ba su ruwan sha ta wannan hanyar da zan faɗa yanzu. Wa zistasqi Musa li qaumihi fa qulna, sai muka ce idrib bi asakal hajar, wannan dutse da yake hannunka, akwai wani dutse a hannunsa wanda dutsen yana da tarihi a wani kauli, a wani kauli ko a kowane dutse an ce ya buga, a wani kauli ko an ce wani dutse ne wanda yake sabinsa ɗaya ne, ba shi da nauyi, shine wanda wata rana ya je zai wanka ya aje rigunansa akan dutsen, sai dutsen ya tashi a guje ya ɗauki rigunan ya wajen mutane. Al'adan bani Isra'ila su a wurinsu tsiraici ba abun kunya ba ne, suna wanka tare, suna ganin tsiraicinsu tare. To Annabi Musa da yake mai kamala ne baya wanka da mutane sai shi. To sai suna masa tsegumi suna ce ai yana da kayan maza ne, shi yasa baya so ya tube a cikin mutane, yana da kayan maza ne. To ana ci masa mutunci da irin wannan, fa barrahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. To rannan ya je zai wanka kenan, sai ya tube riguna ya dora kan wani dan ƙaramin dutse mai sabi ɗaya mai kusurwa huɗu. To sai dutsen ya tashi a guje yayi wajen jama'a inda suke wanka, sai Musa ya bi shi ya kare al'aurarsa da hannunsa, yana ce dutse ba ni kayana, dutse ba ni riguna na, ba ni riguna na. Yana bin dutsen sai da ya je gaban mutane ya tsaya, sai ya ɗebi kayansa ya riƙe dutsen ya zama masa kamar mu'jiza. Saboda haka ne sai mutane suka ce ashe ba ya da kayan mazan da ake faɗa, da yana da kayan maza hannu ɗaya ba zai rufe masa al'aura ba.
To shine Allah yake cewa barra wallahi mimma qalu. Aka ce wannan dutsen ne da yake hannunsa, to shine aka ce ya buga da sandan nan nasa na mu'jiza, in ya bugi dutsen, dutsen zai fidda ruwan sha. To sai kusurwa hudun nan kowace kusurwa ta fidda ruwa, wato idaniyar ruwa guda uku uku, sai suka zama guda 12. Wato mai kusurwa huɗu an ce kowace kusurwa ta fidda uku, 12 kenan. Saboda haka dama su dangin su, asalin su yayan Annabi Yaqubu din dangi 12 suka zama, sai suka zama kowaɗanne suna kiyaye jama'a su, ba sa son jama'a su ma su gaure da waɗansu, har aure ma wani lokaci hanawa juna suke a tsakankanin junansu. Fa qul nadrib bi asakal hajar fanfajarat, sai min ta ashira ainan, sai idaniyar ruwa guda 12 sai suka ketu daga wannan dutsen ya fitar musu da ruwa. To in an sha ruwan an gama, to sai ya sake buga dutsen sai ruwan ya ɗauke, sai kuma an sake buƙata sai ya sake bugawa sai ruwan ya fito. Wannan dutse ya fitar da ruwa mu'jiza ce, don ba san dutse yana fitar da ruwa ba. Dutsen da ake rikewa a tafiya da shi a je a ajiye shi a buga ya fitar da ruwa, wannan mu'jiza ce, amma kuma baya kama da mu'jizar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu'jizar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mutanensa suka rasa ruwa su 600,000, sai ce akwai wani wanda yake da sauran ruwa a cikin taron nan, sai aka rasa. Sai wani ce ina da sauran shi dan kaɗan a buta, ce kawo. Sai ce kawo babban daro, aka kawo babban daro, sai shimfiɗa hannunsa mai girma cikin kwana, sai ce mai ruwan zuba ruwanka, zuba ruwan a hannuna. Da ya zuba a cikin kwanon sai ruwa ya ta fita ta hannayensa sallallahu alaihi wasallam, ya ta fita, aka shayar da mutum 600,000 nan da su dabbobi su duk suka sha suka rage. Kuma a hannu, hannun nan wanda yake da nama da jini, dutse kan ya fitar da ruwa, an saba gani a daji da damana dutse yana fitar da ruwa, amma ba wanda ya taɓa ganin hannu yana fitar da ruwa ko abin da mutum ɗaya zai sha, balle mutum 600,000. Wannan mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan yi kama da mu'jizan annabawa sai su ƙetare su. Mu'jizan baya Annabi Allah ya sa mala'iku sun yi wa Adam sujada sau ɗaya ba su ƙara ba, amma shi banda Allah. Amma shi mu'jiza mai kama da wannan ta Annabi sai ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikun suna yi wa Annabi salati, Allah da kansa da mala'ikun suna yi wa Annabi salati. Ya kira mu mutane mu'mine da aljanu mu'minan mu mu yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Fanfajarat min husnata ashra aina qad alima kullu nasin mashrabahum. Kowace jama'a daga cikin jama'a guda 12 ɗin nan, kowace jama'a ta san inda za ta sha ruwa. In mutane sun zo tana ce gana ku can, in wannan sun zo a ce gana ku can, don kar a yi ta kokuwa. Qad alima kullu nasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah. Ubangiji ya ce to na saukar muku da nama ku yi ta ci, na saukar muku da zuma ku yi ta sha, kuma yanzu kun rasa ruwa gashi yanzu ma na ba ku ruwa ku yi ta sha min rizqillah, daga arzikin Allah, in ji Annabi Musa ko in ji Allah. Kulu washrabu min rizqillah wala ta'asaw fil ardi mufsidina, amma kada ku yi ta yin banna a bayan ƙasa.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما فعلتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال تستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Har yanzu daga cikin shishigin Yahudu da kuma alherin da Allah ya yi musu kan kafirce suka butulce. Wa iz qultum, kutuna ya ku Yahudu, kun ce wa Annabi Musa lan nasbira ala da'amin wahid, Yanzu kan mun gaji, ba za mu yi haƙuri akan abinci iri ɗaya ba kullum. Shekara 40 kenan mu kenan sai nama sai zuma, ba mu yadda ba, ba za mu yi haƙuri ba. Fatluna rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka, ya kuri lana mimma tumbitu lardu, ya fitar mana da abubuwan da ƙasa take tsirarwa mu ci. Mu mun gaji da nama da zuma. Abin da ƙasa take fitarwa min bakaliha, kaman ganyaye waɗanda suke na abinci, min bakaliha wa qissaiha, ko kuma kulukutu, wato irin abubuwa suka bewa, su kankana, su abubuwa da yawan bukar ƙasa wanda suke kwance a bayan ƙasa, kissa kenan. Wa fumiha, ko kuma sha'ir a wani ƙauli, ko kuma da sum da fum duk lugar su da a wani ƙauli an ce tafarnuwa. Wa adasiha, da adas, ma'anan adas wani wake ne wanda Hausa suke kiransa shuka halinka, itace ne amma wake yake aihuwa. To abincin Larabawa ne a gabar, har ma an ce annabawa 70 sun wa wannan waken, sun sa wannan waken albarka, shi adas din, Annabi Isa yana cikin su. Wa fumiha wa adasiha, da adas wato shuka halinka wake, wa basaliha da albasa, irin waɗannan abubuwan su yanzu muke so mu ci. Mun gaji da nama, mun gaji da zuma, kaji sun gaji da nama da zuma, ganye suke so yanzu Yahudu. Wa fumiha wa adasiha basaliha. Qala, sai Annabi Musa ce, abin mamaki, atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair? Yaya mai hankali zai ɗauki abu mai daraja ya miƙa ya ci a bashi abin banza, su ganyaye, su albasa, su waɗansu abubuwan banza? Ka ɗauki nama da zuma ka ce ba ka son su, ka jifa da shi ka ce kai a baka ganye. Mai hankali ya yi haka? Atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair. Shikenan, ihbidu misran, daga yau dai maganar ɗimuwa ta ƙare, ku sauka ku samu wani birni, za ku samu irin waɗannan abubuwan za ku samu. Fa inna lakum ma sa'altum, waɗannan abubuwan da kuka roƙa za ku same su a kowane gari, ku sauka. Wa duribat alaihim zillatu wal maskana, Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, su dai Yahudu kaji tsakanina da su, kaji dai tsakanina da su. Duribat alaihim zillatu, an riga an buga musu azzillatu tasku, wato kaskanci, wal maskanatu da talauci. Bai Yahude komi kuɗin sa wato halin banza ne da shi, halin tsiya ne da shi, komi kuɗin sa. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma sun koma tare da fishin Allah. A maimakon faddaltukum alal alamina, da ana ce uzkuruni wa tallati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin, yanzu an canja ni'imati, an canja faddaltukum din, sun koma da fushin Allah. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, zalika bi annahum, me yasa aka yi haka? Sai Allah ya ce wa Annabi, ai ban gaya maka ma waɗansu abubuwa da suke yi ba. Wato abubuwan da suke yi yana da yawa. Suna kashe annabawa na, kamar yadda suka kashe Sha'aya, suka kashe Zakariya, suka kashe Yahaya, sun kashe annabawa na da yawa. Kanu zalika annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi, suna kafircewa ayoyin Allah, suna butulcewa ni'imomin Allah, wa yaqtuluna nabiyina, suna kuma kashe annabawa bi ghairi alhaqqi, ba tare da sun musu komai ba. Annabi dama baya yin laifin da zai sa a kashe shi. Kowa ya kashe shi to ya san dai ya kashe shi ne ba tare da gaskiya ba. Ai mumini ma baya yin abin da za a kashe shi balle annabi. Min ghairi alhaqi zalika ma asau, wato abin da yasa wannan fishi ya koma kansu da wannan tasku da wannan zilla, bima asau, saboda sabo da suke yi ne. Wa kanu sun zamo ya ataduna, suna ƙetare iyaka. To irin waɗannan isna ashara, fa qul nadrib bi asaka alhajar fanfajarat min husnata asharata aynan. Malamai suka ce isna asharata aynan ɗin nan mu ma anamu kan harfan la ilaha illallah guda 12 ne, sanan muke shan dukkan alherin mu na musulunci. Muhammadur Rasulullahi haruffa guda 12 ne, ta nan muke shan ruwan musulunci. Sannan kamar yadda aka faɗi da farko, manyan sahabbai nan guda huɗu su ma haruffan sunayen su haka ne: Abubakar da Umar da Abubakar As-Siddiq, Umar ibn Khattab, Usman Ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, duk haruffa 12 ne. In kaga canji a tsakanin wani da wani, to wani abu ne aka rage da wanda aka ƙara in kai lissafi. To haka yake. Dariƙa za ka shiga zo kusa. Dariƙa Tijjaniya in an shiga ba a fita, ba haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa, ba ziyaran waje sai wanda suke cikin ɗariƙa, kuma za a kula da sallah ita cikin jama'a sai larura, za a yi biyayya wa iyaye, za a yi jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a. Za ka iya?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله سبحان ربك رب العزة. الحمد لله. Na baka daga shi Tijani ka je koya maka yadda ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Wasu kullu rabbika bukratan wa asila. To kamar yadda Annabi Musa ya buga sandansa aka fitar da ruwa ido 12 ya raya mutanensa, mu ma haka muke samun haruffa guda 12 cikin la ilaha illallah. Mun samu wasu 12 a cikin Muhammadu Rasulullahi, mun samu wasu 12 cikin Abubakar As-Siddiq, mun samu wasu 12 cikin Umar Faruq, Umar bin Khattab, mun samu wasu 12 cikin Usman bin Affan, mun samu wasu 12 Ali bin Abi Talib. Duk alheranmu a waɗannan guda 12, 12, 12 suke.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والسابين والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Kowace kabila in ta ji an kai matuƙa cikin zaginta, to da mutumin kirkin da yake cikinsu da mutumin banzan da aka zaga kowa sai ya ji tsoro. To da aka yi wannan sai Yahuda fadribat alaihim zillatu wal maskanatu ba'u bi ghadabin min Allah zalika ma ko kanu duk aka faɗi lissafin su. To akwai Yahudawa waɗanda suka musulunta, su musulmi ne. To saboda haka akwai Yahudawa da suke musulmi ne su. To sai Ubangiji yake cewa innal ladzina amanu, sani fa waɗanda suka yi imani daga kowane irin dangi, kowane irin dangi waɗanda duk suka yi imani kyakkyawan imani, wallazina hadu, ko da sun fito daga cikin Yahudu ne suka yi imani da kai ya Rasulullahi, wannan sare ko daga cikin addinin Nasara suka fito suka dawo suka yi imani da kai ya Rasulullahi, wasabina da masu shiga wannan addini yau su fita su koma wancan gobe, yau su wancan gobe, masu jujjuyawa cikin addini. Man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda yayi imani mai kyau da kai ya Rasulullahi, yayi imani da alqur'anin ka da duk abin da ka zo da shi, yayi imani da ranar lahira, wa'annan don sun zama ko Yahudu cewa an la'ance su an yi fishi da su bai shafe su ba, ko sun zama nasara qad dallu min qablu wa dallu kaseeran wa dallu an sawa'i sabili bai shafe su ba. Kowa da kowa ana kiransa, kowane iri ne ya zo ya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya imani da shi, babu tsoro gare shi, babu bakin ciki gare shi, zai shiga aljanna ba wata wahala, kuma ladansa yana nan yana rubuce wajen Allah. Wato cewa ladansa yana nan zai shiga aljanna ba tsoro ba bakin ciki din abin mamaki. Da mutum kafiri ne ya shekara 100 ya zo yau wajen malamin musulunci ya ce yana so ya musulunta, sai ya ce ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ya faɗi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi kenan alhamdulillah ka zama musulmi. Ya lissafa masa duk abin da yake ya kama shi, abin da ya zama dole gare shi da abin da yake ya zama haramun gare shi, ya lissafa masa. A sa misalin kamar 11 na rana ne, sai ya koma gida zai gaya mutanensa shi fa yanzu ya bar kafirci ya koma ya zama musulmi. Sai misali sai mota ta kaɗe shi ya mutu, shikenan sai ya tsallake zuwa aljanna ba wata wahala. Bai taɓa yin sallah ba, bai taɓa yin wanka ko alwala ba, bai taɓa yin azumi ko zakka, don su waɗannan suna jiran sharuɗa ne. Sallah tana jiran sharaɗi, sharaɗinta sai an wankan janaba, sai an yi alwala. Shi wanka kuma don sallah ake yin sa dama, to lokacin sallah bai yi ba, sallah tana jiran lokaci. To bai yi wanka ba, bai yi alwala ba, bai yi sallah ba, bai yi zakka ba, ita ma tana da sharadi. Bai azumi ba, shi ma yana da sharadi sai watan azumi. Balle ya haji, shi ma yana da sharadi sai lokaci sai wuri. Shikenan ya mutu ya tsallaka zuwa aljanna ba wata wahala. Saboda wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani tsohon Bayahude wanda yake zama a fadarsa, amma kafiri ne bai musulunta ba. To ya daina ganin sa, sai ya tambaye sahabbai, shi tsohon nan da yake zuwa wurin nan ba na ganin sa. Sai suka ce ai bai da lafiya ba yadda yake. Sai ce mu je mu gaishe shi. Manzo Allah mai halin girma. Sai aka tayi da fadawansa sahabbai, aka je gidan kafiri, aka samu ya can ciki na kwance. Annabi ya shiga ya sami wani, haka ka zama? Haka zama Muhammadu. Yace zan baka shawara ka koma addini na. Yace haba, ga addinin da na yi dogon shekaru ina yin addini, ina ibada, ina cikawa, Sannan in zo mutuwa in koma wani addini empty wanda ban yi masa komai ba, addinin da na yi wa aiki a ciki zan mutu. Annabi ya ce ka koma addini na zai amfane ka, wancan zai amfane ka, na addini na ma zai amfane ka. Ce zai amfane ni, zai amfane ni. Sai ce to yanzu me zan yi, ga halin da nake ciki. Yace ka faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai kafiri ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan ya faɗa ya gama sai ya mutu. Annabi ya fito yana murmushi, sahabbai suka ce yaya? Sai ya ce ai ya mutu. Ya mutu kuma ake dariya. Ya ce alhamdulillahi allazi a'taqa bi raqabatan minan nar. Na gode wa Allah da ya yantar da wuyan bawansa ga barin shiga wuta saboda magana ta. Kun ji, kun ji yanda muka yi da shi, amma ya faɗi la ilaha illallah Rasulullah, ya musulunta, ya mutu. To haka la ilaha illallah take, ita ce tushen dukkan addinin gaba ɗaya. Sauran abubuwa duk suna jiran sharadi, amma ita ba ta da wani sharadi. Kuma sauran abubuwa duk suna lokaci, ta ba ta lokaci. Kullun ne dare da rana a tsaye, alladhina yazkuruna la qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kullun a riƙe la ilaha illallah in ana son babban rabo. Ubangiji zai wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna, ku yi ta da yawa don ku samu babban rabo. To kowa da kowa in yabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana da babban lada a wurin Allah, babu tsoro gare shi akan inda za shi, bai san gurin ba, a'a ba tsoro, ba kuma bakin cikin abin da ya bari a baya, ba bakin ciki.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. Ya ku Yahudu, har yanzu dai ku tuna irin ni'imomi da na yi muku. Allah yana lissafa musu ni'imomi da ya kamun ya zo nan ya lissafa musu ni'ima ta kai wajen takwas. Na yi muku kaza, ni ne muku kaza, ni ne muku kaza. Wa idza akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da na ɗauki alkawari da ku, wa rafa'na fawqakum dura, sannan na ɗaga dutse a kanku. Wa izna tanal jabala fawqahum ka'annahu zullatun wa zannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fi la'allakum tattaqun. Wato da Annabi Musa ya ɗauko musu littafi ya kawo ya karanta musu, ya ce kun ji umurnin da Ubangijinmu ya bayar yadda za mu yi masa ibada kenan. Dama kuna ce mini ya Musa allana ilahan kama lahum aliha, nema muku gunkin da za ku bautawa. Nace ku dakata, Allah zai ba mu littafi. To gashi yanzu littafi ya samu, ga abin da za a yi, ga abin da za a bari, ga abin da za a yi, ga sai suka ce tabbi, wa zai iya aiki da wannan? Duka wannan wa zai iya? Mu ba za mu iya ba. Allah ya ce Annabi Zakariya ba da amsa. Jibril ɗauko dutse daidai faɗin yawan su, ka ce ko su ce sun karɓa ko in sako. Sai aka cicciɓo ƙaton dutse mai girma mai faɗi gwargwadon yawan su. Sai Jibril ya kawo shi kusa da kawunan su. Da wani dogon mutum zai hau kafaɗan wani dogon mutum, in ya miƙa hannu zai taɓo dutsen. Allah ce to gashi, ko ku karɓi wannan ko ku karɓi wannan. Suka ce a mun karɓi wannan ɗin, mun karɓi littafin ɗin, mun karɓi littafin, ko ku karɓi wannan ko ku karɓi wannan. Suka ce a mun karɓi littafin, mun karɓi littafin. Maza maza sai suka yi sujada, amma ta gefe idon suna duban sama, wai dutse yaya aka yi da shi, zai faɗo ko yaya? To har yanzu sujadan su, sujadan Yahudu haka ta gefen goshi suke sujada, idon suna kallon sama, ido ɗaya na kallon sama. Ku tuna lokacin da natannal jabala muka ɗauke dutse, wa rafa'na fawqakum tura, muka ɗage dutse a kanku, in ba don haka ba da ya faɗo muku da an gama da ku gaba ɗaya. Wa rafa'na fawqakum tur, muka ce khuzu ma atainakum bi quwwatin. To shikenan, tunda yake kun ce dutse yayi nauyi, littafi za ku karɓa, to ku riƙe shi da ƙarfi da ƙoƙari ku yi aiki da shi. Khuzu ma atainakum bi quwwatin wazkuru ma fihi, ku riƙa tuna abin da yake ciki, kuna karantawa, kuna kiyayewa, kuna aikatawa. La'allakum wazkuru ma fihi la'allakum tattaquna. In kun yi haka to za ku shiga daga cikin muttaqinan nan wanda su ne muflihuna.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ثم توليتم من بعد ذلك, bayan an yi wannan alkawari, an ɗage dutse an mai da shi inda yake, kun ce za ku yi aiki da littafi, mun ce to ku riƙe shi da ƙarfi, amma sai kuka juya daga baya, kuna yin abin da kuka ga dama, kuna ɓoye wani, kuna rage wani, kuna hargitsa wani.
Thumma tawallaytum min ba'di zalika falawla fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba don dai fallan Allah da rahamarsa ba, da an sake dago wani dutsen an kawo an danne ku da shi, amma fallan Allah da rahamarsa an ƙyale ku, sai kowa ya mutu je tar da aikinsa. La kuntum, da kun zo min al-khasirin, daga cikin waɗanda suka yi asarar rayuwarsu da duniyarsu da lahirarsu.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. ولقد علمتم, ai kun riga kun sani ba ma da dadewa ba, wancan zamani kam ai da dadden zamani ne. Ga wani abu ya faru zamanin Annabi Dawud kusa kusa nan, lokacin da muka haramta muku cin kifi na ranar Asabar, cin kifi na ranar Asabar. To da aka haramta musu cin kifi ranar Asabar, yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la tatihim, sai Allah ya jarrabe su. Ranar Asabar sai kifi ya riƙa fitowa a fili, a fili, a fili, ana ganin sa, amma in ba ran Asabar ba ne ba za a gan shi ba. To sai suka rasa yadda za su yi, sai suka tona lambatu, sai suka tona rami mai zurfi su tona lambatu. In sun tona lambatu sai su rufe, sai ranar Juma'a da yamma su zo su buɗe lambatun, kifin gobe ya riƙa fadawa ciki, ya ta fadawa, ya ta fada, sai ran Lahadi su zo su ɗiba. To sai suka yi dabara, da suka yi wannan dabaran sai Ubangiji ya kama su, yana cewa yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kazalika nabluhum bima kanu yafsukun. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum azaban shadida qalu ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun falamma nasu ma dhukkiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su' wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin bi'sin bima kanu yafsukun. Sai waɗansu ya musu wa'azi, wallahi ku daina wa Allah wayo, Allah ba zai yarda ba, ku daina wa Allah wayo, wannan sabon Allah ne, Allah ba zai bar ku ba. Sai waɗansu ce to Allah ku ƙyale su, ai wato yi musu wa'azi ma ɓata baki ne, ai yi musu wa'azi ma ɓata baki ne, ku ƙyale su da Allah ku gani. Aka kama su da halakarwa. To sai suka kasu kashi uku. Kashi ɗaya masu yin sabo Allah ya halakar da su, masu hanawa Allah ya tsiratar da su, wanda suka yi shiru kuma Allah ya yi shiru bai ce komai ba. Falamma nasu ma zukiru bi anjayna allazina yanhauna anis su wa akhadna allazina zalamu bi azabin bisin bima kanu yafsukun. Shikenan wanda suka yi shiru kuwa masu cewa lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum azaban shadidan, sai Allah ya yi shiru. Amma Ibn Abbas ya ce a'a, ai tun da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa illam yastati fa bi lisanihi fa illam yastati fa bi qalbihi fa dhalika adhafu al-imani. Tun da yake in mutum ya ƙi mummunan abu ko da zuciyarsa bai yi magana ba ma za a rubuta ya ƙi abin, balle su har sun yi magana sun ce ku daina musu wa'azi, ai Allah zai halakar da su. To Allah ya tsayar da su har su in ma kashi biyu din. Wa laqad alimtum, hakika kun san allazina atadaw minkum fi sabti, wanda suka yi shishigi a cikin ku ku Yahudu, suka yi farautan kifi ranar Asabar. Fa qulna lahum, sai muka ce musu kunu qiradatan. Yadda aka halakar da su din, sai da daddare sun shiga bacci, wa bakin waɗanda suka yi farautan kifin duk sai Allah ya mai da samarinsu biroyi da su da yara, manyansu kuma Allah ya mai da su mugun dawa, wato alhanzir, wato alade. Shikenan gari ya waye, a zo a buga ƙofa ba mutum, sai motsin wani abu a ciki. In dai gidajen masu farautan kifin ne, sai a buga ƙofa ba mutum, sai wani abu a ciki. Sai suka tsallaka su shiga, sai su da biroyi da gadu da mugun dawa, wato da aladu da biroyi. To su ainihin mutum ba zai iya gane wannan wani mutum ne aka mai da shi biri ba, wannan wani mutum ne aka mai da shi alhanzir ba, amma shi alhanzir din ya san danginsa, sai ya wajensa, yana zuwa yana kara bakinsa wajen dangin, yana haka, yana haka. Sai mutane suna ce to mun gaya muku, mun gaya muku kun ƙiji, mun gaya muku kun ƙiji. To bayan nan da kwana uku sai aka halakar da su. Ba wai su ne biroyin da suke daji mu masu ɓata gona na yanzu ba, a'a, kamun waɗannan ɗin ma akwai waɗancan. Su waɗannan an mai da su biroyi, amma kwana uku suka yi sai aka shafe su, aka shafe su. Shi ainihin Ubangiji ne mana wa'azi da irin waɗannan abubuwa kullum, a mai da kai biri, a mai da kai alhanzir, a mai da kai kare, a mai da kai jaki, wannan duka Allah ne mana wa'azi da shi. Wato yakan ce idan malami ya ƙi yin aiki da iliminsa sai a ce kunu qiradatan khasirina. Idan kuma babba ne Yana ɗauke da ilimi ya ƙi aiki da shi, sai a ce fa masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatrukhu yalhas. Idan kuma girmansa ya kai girma, babba ne daga cikin malamai, sai a ce ka masalil himeri hamilu asfara, kaman ja iliminsa ya zama kaman jaki da yake ɗauke littattafai. Shi ɗan adam in an haife shi ya zo duniya, sai Allah ya kan yi jarraba, sai ya zo da wata irin sifa da suma kaman biri da farci. To in ranan suna sai aske masa wannan suma mai kama da birin nan, sai ya zama mutum. Ana nan har ya soma rarrafe, to halin birin nan yana tare da shi, ba abin da yake sha'awa sai ta'adi, ya kifar da wannan, ya karya wannan, ya keta wannan, ya hada wanda ba a hadawa, ya raba wanda ba a rabawa. A kai shi fadan Allah ya sallah, domin annabi ya yi umurni ‘ya'ya maza da mata in sun kai shekara 7 lalle a umurce su da sallah, a tsananta musu kuma akai. To in sun soma sallan nan sun fita biri kenan, sun zo mutane. To daga wannan shekara 7 in sun zo mutane wanda zai ba su shekara 14. Idan ba a yi haka ba to sai su zama karnuka, daga biri sai kare. Kare har ya zama shekara 7 na gaba kare ne shi. Shi kuma kare menene halinsa? Halin kare yawon banza, yawon sata, rashin kunya, tonon fada, cin mutuncin mai mutunci, kin bako, ga dai sharruka irin nasa. Shi mutum ne, shi biri ne a wancan, to ya fi biri ta'adifa. Shi mutum ne, shi kare ne, to ya fi kare ta'adifa. Yadda kare ke cin mutuncin mutane, shi cin mutuncinsa in ya tashi ba wai mutane kaɗan kaɗan ba, har malamai, har waliyai, kai har annaba ma zai ci mutuncin, tun da shi mutum ne, kare ne. Daga nan in an gyara shi ya zama mutum, ya zama malami, mutum ma ba ordinary ba, mutum malami. Ina tsammanin ɗazun nan kun ga wani yaro ya karanta Qur'ani. To shi wannan yaro tun yana da shekara 11 da wata 10 ya haddace Qur'anin da ka bai kai ma shekara 14 bakwai biyun ba. To in an gyara mutum a cikin bakwai biyu na ƙarshe ya zama mutum ma ba ordinary ba, mutum wanda yake babban mutum masanin ilimi. In an bar shi daga nan shekara 7 na gaba wanda za su ba shekara 21, to jaki zai zama, ba biri ba, ba kare ba, jaki zai zama. Jaki ko mai halinsa? Ai gara kare da jaki. Jaki kare ya san mai shi, kare ya san gidansu, kare ya san abokin mai shi ma ya sani, kuma ya san dukiyar mai shi, kiyaye dukiyar mai shi zai yi saboda mutuncinsa a ta wannan fiska. Amma jaki shi bai san mai shi ba, bai san gidansu ba, bai san mutunci kowa ba, bai san wani mutunci ba, sai dai nuna ƙarfi, sai ihu a gari, sai barbara a gaban mutane, sai alfahari da babban zakari, yana nuna mutane ga abin da Allah ya bashi, yana nuna kowa, sai kuma yayi wanka da toka, duk dai kayan hauka. To idan mutum ya haɗa waɗannan halaye, shi biri ne mutum ne, shi biri, shi kare ne mutum ne, shi jaki ne mutum ne, to wannan mutum banda gwamnati ba mai iyawa da shi, ita ma sai da bindiga da harbi, sai a harbe shi bai da amfani, a harbe shi kuma bai da amfani. In ya zama haka sai a harbe shi bai da amfani. To haka Allah yake kidaya mana irin waɗannan hala don mu guje su. Kuma waɗannan maganganu da ake faɗa wa Yahudawa fa, ana faɗa wa Yahudawa ne don su Yahudun su ji wannan Balarabe wanda aka haife shi a Makka bai taɓa zuwa makaranta ba, ya gaya masa labarin iyayenmu da kakanninmu da wannan irin tonon asiri duka, to su tabbata shi annabi ne daga Allah. Mu ko masu ji mu tabbata shi annabi ne daga Allah. Saboda haka banda wanda ya san asalin ka wa zai maka tonon silili kaza kaza, an yi kaza da iyayenka da kakanninka, sun yi kaza, sun ce kaza, an yi kaza, sun ce kaza. To annabi Muhammad ko kun ji ko kun so, annabi ne gashi yana muku tonon silili abin iyayenku da kakanninku duk ya sani, sallallahu alaihi wa sallam. Kunu, sai muka ce musu kunu, ku zama kirarratan biroyi, khasi'ina, wulakantattu.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
وجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. Wannan aya da muka buga cewa mutum an masa wa'azi yaƙi, an masa wa'azi yaƙi, an yi masa wa'azi yaƙi, an tsoratar da shi yaƙi, to daga ba sai Allah ya mai da shi biri, ya mai da shi alhanzir, to wannan ya isa wa'azi. Mun mai da wannan abu ya zama wa'azi lima bayna yadaiha, a tun zamanin da aka yi abin ya zama wa'azi ga mutanen da abin ya faru a gaban su, wa ma khalfa, da abin da ya biyo ba ya isa wa'azi, mau'izatan kuma zai zama wa'azi har abada lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Me yake su? Eh? Dariƙa za ka ba? Dariƙa Tijjani an shiga ba a fita.
Ba haɗa su da wata dariƙa, ba ziyarar musu wali sun da suke cikin dariƙa. Za a kula da sallah ita cikin jama'a sai dai larura, za a yi biyayya wa iyaye, za a yi jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a. Za ka iya? Na baka daga Shehu Tijjani, ka je ka karɓa, ka ce alhamdulillah, ka je akwai maka lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Alhamdulillah.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. Wannan ko ta doguwar kissa ce za a kissanta musu ita a gaban su su Yahudun, su san dai abin wato maganar daga Allah take zuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san waɗannan abubuwa ba, abin daga Allah yake zuwa. Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamu anta wala qaumuka min qabli hadha. Wannan labarbari da muke baka abubuwa ne na zamane tuni da daddu gaibu muke baka labarin su. Tuna lokacin da Musa, Annabi Musa qala liqaumihi, ya gaya mutanensa. Wa in qala Musa liqaumihi inna Allah ya'murukum an tazbahu baqaratan. Allah ya nufe ku, ya umurce ku ku yanka saniya. A zamanin Bani Isra'ila wani mutum mai yawan dukiya yana da ƴan uwa magada, amma ba shi da ɗa. To sai suka ƙosa ya mutu, bai mutu da wuri ba. Sai suka yi hila suka kashe shi da daddare. Sai suka ɗauki gawar suka je suka jefar a unguwa. Sai da safe suna yawon nema ina baffansu, ina ɗan uwan babansu, ina baffansu, ina ɗan uwan babansu, suna yawo sai suka tadda gawa. Sai suka kama mutanen, ku kuka kashe mana babanmu, mu yadda ba. Kayya kayya ana ta jayayya, mu ba mu sani ba, a ku ne kuka kashe shi. Wanda suka kashe mazu ne suka zo suka yi karan wai an kashe musu. Aka yi ta jayayya, aka yi ta jayayya. To ana yin wannan, an yi wannan ne ashe don Allah ya fidda wata mu'jiza ta annabawa. To ana ta jayayya haka, sai suka ce to maimakon mu yi jayayya ga wanda yake magana da Allah mu tambaye shi mana. Annabi Musa ya gaya mana wanda ya kashe mutumin. Sai aka zo wajen Annabi Musa, da aka gaya masa ya ce ku yanka saniya. Maimakon ka zo wajen malami ya muka addu'a ka ce ka yanka, ka yanka, kai sadaka. To a lokacin da sun yanka saniya shikenan sai ya gaya musu. Amma sha'aninka da Yahudu, ya za mu ce maka ka gaya mana wanda ya kashe mutum, ka zo kana wasa, kana ka kawo mana maganan wasa, mu yanka saniya? Ya muna maka maganan gaskiya ka kawo mana maganan wasa? Ni ne za ku mai da ni mai wasa? Ni annabin Allah za ku mai da ni jahili mai wasa? Ni ai jahili ne yake wasa ba ni ba. A tattakin za ku zuwa qala a'udhu billahi, a'udhu billahi an akuna min jahilina. Ni bana wargi, bana wasa, bana wasa. To shikenan da ya faɗa musu haka sai ka to mun ji wace irin saniya ce sunna.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. To shi ke yanka saniyar. To ka gaya mana wace irin saniya ce. Akwai ƙananan maraku, akwai karsana, akwai wadda ta so haihuwa, akwai tsohuwa, wacce ta ake nufi a ciki? Yace innaha baqaratun, a gaya muku in ji Allah, innaha baqaratun la faridun wala bikrun, ba tsohuwa bace ba kuma karamar yarinyar saniya bace. Awanun baina zalika, matsakaiciyar saniya ce habi. Fa'alu ma tumarun, ku aikata abin da nace mu, kar ku jawo kanku wahala, ku aikata abin da na baku umurni, kawai ku je ku yanka saniya. Fa'alu ma tumarun.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا suka ce to mun ji yadda shekarunta yake, ba tsohuwa ba ba karama ba. To ai shanu akwai fara, akwai baka, akwai ja, akwai habi, akwai finaye, akwai menene, wace irin, wani irin launi ne da ita? Sai ce innaha, Allah ya ce a gaya muku innaha baqaratun safra'u faqi'un, wata saniya ce mai launin yalo, yalo mai tsananin kyau, wato farisol da Hausa, da Larabci ce abyadu nasi'un, jawur da Larabci sai ce ahmaru qani'un, baki kirin da Hausa, da Larabci sai ce aswadu kalihun ko garbubun. To in yalo ne sai ce faqi'un, shine takidin launin. Mai tsananin kyan gashi ta wajen zamuwanta yalo wanda ya rufu, faqi'un launa ta sirrun nazirina. Wata saniya ce mai kyau, kowa ya ganta ya yi murna da ganinta.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما فيه إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
قالوا لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قالوا sai bani Isra'ila suka gaya wa Annabi Musa, ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana, ya mana bayanin mahi yaya take, domin shanu akwai ɗaurarru a gida, ana ba su abinci a gida, akwai shanun aiki, akwai shanun kiwo. Wace irin saniya ce? Irin shanun mahauta ne, ko shanun da ake ɗaurewa a gida ne, ko shanun aiki ne, ko na kiwo ne? Wanne irin saniya ce? Yubayyin lana mahi innal baqara tashaba alaina, shanin shanu ya rikitar da mu, ba za mu gane wanda kake nufi ba. Suka ce inna insha Allah da mutu, suka ce yanzu kan daga wannan karon in Allah ya so in ka gaya mana za mu gane. Inna insha Allah la muhtadun, yanzu kan daga wannan karon insha Allah in ka faɗa mana za mu gane. Annabi ya ce ko wannan karon ma ba don sun ce insha Allah ba da ba za su gane ba din, sun dinga jawo kansu kenan.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. قال إنه يقول, Annabi Musa sai ya ce musu, shi Allah Ubangiji yana gaya muku innaha baqaratun la zalulun, wato ba saniya ce horarriya mai asurka a hanci ana lafta mata kaya ko ana tonin ko ana jan ruwa da ita ko ana noma da ita ba ne. Ashe tun kamun saukan Qur'ani ko tun wancan zamanai, ashe waɗansu mutane suna yin noma da shanu, suna shayar da shanu, su shayar da shanu, wato guga za a ɗaura wa saniya ta ja ta yi haka ruwa ya fito, in ta dawo ta yi haka guga ya koma, da haka shanu suke shayar da junansu a wancan ƙasashen. Innaha zalulun, wato saniya ce ba forarriya mai asurka ba, tusiru larda, ba saniya ce mai tonon ƙasa wato mai noma ba, ba saniyar huda ba ce, wala tusqil harsa, ba saniya ce irin shanun shayarwa ɗin nan wanda za a ɗaura musu guga suna ja ɗin nan ba ne. Wala tusqil harsa musallamatul lafiya tafiya, saniya ce mai lafiya kalau, ba ta da wani irin tabo. A ka'idan dabbobi in dabba ta yi tabo, ko saniya ko doki ko jaki, to wannan tabon in zai fito da gashi, wani gashi ne zai fito daban, ba irin gashin dabbar na asali ne zai fito a wurin tabon ba. To wannan gashin da zai fito sai ya zama kamar wata alama ce daban a cikin launin da aka faɗi. To sai aka ce musu saniya ce ba ta da wani tabo a jikinta, ba ta da hujin hanci, ba ta da wani tabo a jikinta, kuma ba ta waɗansu alamuwa banda wannan alamar da aka faɗi safra'u faqi'un din, tasurrun nazirin, ba wata alama. Lafiya tafiya. Qalu, sai Yahudu suka ce al'ana jita bil haqi, yanzu ne fa ka faɗi gaskiyar da za mu gane. Fa zabahuwa, sai suka same ta suka yanka ta, wa ma kadu yaf'aluna, kaɗan da abun bai yiwu ba, kaɗan da ba su iya yankawa ba don saboda tsadar saniyar. Abin da yasa saniyar ta yi tsada, akwai wani bawan Allah salihi ɗansa guda ɗaya da ya zo mutuwa, to sai yana da maraƙi ɗan ƙarami. To maraƙi ɗan ƙaramin nan malamai sun yi magana a kai, suka ce ai bakaratun bakaratun ake cewa. To kuma mu a sanin mu mazajen shanu ne ake ɗaura musu abin ja.
Ake ɗaura musu garma suna huɗa, ba mata ba. To da ya ajiye wannan ɗan ƙaramin saniya, ko namiji ne ko ta matacce, ya ajiye ta. Da ya zo mutuwa sai ya kai ta cikin kurmi, sai ya jefa ta ƴan ƙarama haka, ita kaɗai ke da shi, sai ɗansa kuma guda ɗaya da zai bari, sai matarsa guda ɗaya. Sai ce, Allah, na baka ajiyar wannan ɗan ƙaramin maraƙi na saboda ɗana, ban da wani abu ban da shi, ban da kuma wani abu ban da wannan, ka riƙe mini. To shikenan, sai uwar ta ga inda aka jefa ɗan maraƙi, yana kiwo da kansa, Allah ya kiyaye shi, ba mai ɗauka, ba mai kamawa, ba mai ɗauka, har yayi wayo, har yaro yayi wayo. To yaron sai yayi wayo, da yayi wayo sai yana yin itace yana ciyar da uwarsa, yana yin aiki yana ciyar da uwarsa, har saniya ta soma girma. To sai a wani mutum sai uwar ta ce, yanzu saniyan nan taka ta girma, ka sai da ita ka huta da yin dako da yin kodago na neman abinci, ka samu jari. Sai ya ce, ka je ka sai da ita dirhami 3. Sai ya je kasuwa, sai wani ya taya dirhami 3, ya ce, uwata ta ce in sayar dirhami 3. Sai ya ce, to na saya dirhami 3, amma karɓi kuɗin, kar ka koma ka gaya mata. Ya ce, a sai na koma na gaya mata. Sai ya koma ya gaya mata. Sai ya ce, to ka je karɓa. Da ya zo sai mutumin ya dawo ya ce, kai, na saye ta dirhami 6, amma kar ka koma ka gaya mata. Ya ce, a ni sai na gaya mata. Sai ya koma ya ce, an saya dirhami 6. Ce, koma ka karɓi kuɗin. Sai da ya dawo sai mutum ya ce, ni na saya dirhami 12, amma kar ka gaya mata. Ashe mala'ika ne yake zamowa mutum. Da ya koma sai uwar ta ce, mutumin nan naka ba mutum ba ne, mala'ika ne, amma ka tambaye shi menene shawarar da zai ba mu, sai da saniyan nan ne ko mu batta. Da ya je ya tambayi mutumin, mutumin ya ce, uwata ta ce in gaya maka saniyan nan ka ba mu shawara ta ƙarshe, mu sayar ne ko mu bari? Ce, ku bari, wata ran saniyan nan za a saye ta kuɗi mai yawan gaske, ku batta. To shi kenan, nema ya yi ta yi, aka yi ta nema, duk abin da ake neman nan sai ya zo ya kama wannan saniyar ita kaɗai, aka zo aka saye ta da kuɗi mai yawa, kusan cikan fatarta aka sayar. Sannan suka saya suka biya, aka yanka saniyar. Faƙul nadribuhu bi ba'diha. Sai Allah ce, to ku da kanku ne za ku ɗauki harshen saniyar ko wani nama daga cikin saniyar ku bugi gawar ya gaya muku wa ya kashe shi. Sai aka ɗauki harshen saniyar, in harshen ne, in wani abu daga cikin bi ba'diha dai, wani abu nata, aka bugi gawar, sai gawar ya tashi ya ce, wani da wani ne suka kashe ni, wani da wani ne suka kashe ni. Shikenan sai ya kwanta ya sake mutuwa kamar da. To sai aka kama aka kashe su, aka kuma haramta musu. Nan daga wannan lokacin aka ɗauki cewa duk mutumin da ya kashe mutum ba a bari ya gaje shi. Har ya shigo cikin addinin ma, wanda ya kashe mutum don ya gaje shi, ko kuma magaji in ya kashe wanda zai gada, ba zai gaje shi ba. Wannan ko har yanzu Allah yana nuna mana ne isan mu a wurin Allah. Har yana cewa in anni faddaltukum ala alamin, ga bani Isra'ila, amma su in sun tashi yin wani abu sukan ce, ud'u lana rabbaka, ka tambaya mana Ubangijinka, sannan amsa ta dawo ta hannun annabi. Amma mu, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ud'uni astajib lakum. Allah ke ku roƙe ni, ku tamfazkuruni, ku ambace ni, ku roƙe ni. Ba sai mun ga annabi ya roƙa mana Allah, ya tambaya mana Allah ba, a'a, sai in za mu yi tawassuli ne mukan yi tawassuli da shi. Amma in za mu roƙi wani abu wurin Allah, Allah za mu roƙa da kansa, sai da mu ce mun yi tawassuli da annabi, ba za mu ce annabi ga yawa Allah ka kaza kaza ba, saboda isan mu wajen Allah din don Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma su kullum sai sun gaya wa annabi, annabi ya gaya wa Allah, Allah ya gaya annabi, annabi ya gaya musu. Amma mu, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. Wannan shine farkon kissar, wato an kawo buƙatar kissar ne daga farko saboda shine abin buƙata, aka kawo farkon kissar daga ƙarshe. Ku tuna lokacin da qataltum nafsan faddaratun fiya, kuka yi kisan kai ku Yahudu, faddaratun fiya, ku kai ta ture ni ya wannan ya ture wa wannan, wannan ya ture wa wannan, a ku ne ku kashe shi, a ku ne ku kashe, a ku ne ku kashe, a ture wa juna. Faddaratun fiya wallahi shi Allah mukhrijum yana fitar da ma kuntum taktumun, duk abin da kuke koyewa Allah zai bayyana shi. Anan malamai suka ce, to jama'a, kun ga fa ikon Allah ta hanyar mu'jizar Annabi Musa, an ɗauki harshen mataccen saniya an bugi mataccen mutum, ya rayu ya tashi ya yi magana. To kowa kada yi wasa da harshensa, Ya riƙa ɗaukan wannan harshen nasa yana dukan jikinsa har jikinsa ya rayu ya koma ga Allah da yawan zikiri. Fa qul nadribu bi ba'dihha kadhalika illa an yuriikum ayati la'allakum tashkurun. Fadaratu biha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun.
Sun tambaya ɗaya ce, sai kuma wanda yin rubutu daga ma ayar madubba addu'a saboda taimaka masa ga wannan tafsiri da yake.
To ba
Kuma wata tambaya ita ce aka maka Allah ka manta. Na dai karanta. Wai ya ba sa.
Na? Ne tambayar?
Tambaya shine inda mutum na sallah, idan ya zauna ko ya yi sujada, sai ya miƙe ya tsaya ne zai kabbara, ko kuwa zai miƙe da kabbara ne gaba ɗaya, wanne ne fi
Idan mutum ya zauna ya yi tahiya, sai ya miƙe a tsaye sannan yake kabbara a furu'a. Amma asali a usul mutum zai tashi da kabbara, amma a furu'a sai mutum ya tashi ya gama tsayawarsa bayan tahiya sannan ya kabbara.
To tambaya guda shi kenan, sai addu'a zai.
Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kanmu da mu da iyayenmu da malamu da malamu malamu, Allah ya ji kan shehunanmu, tahir mu dubu da aka ce masa addu'a, Allah ya ji kan musulmi, Allah ya ji kansa, kuma Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya ji kanmu, Allah ya mana gafara, kuma in mun mutu Allah ya sa a yi mana addu'a, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kan musulmi, Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayu da batattu, Allah ya biya bukatunmu da bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya kiyaye mana imanin mu, ya kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana ƙasar mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sauran minti 7 ba ku shigar ba, sauran minti 7 ba shigar ba. To alhamdulillah, Allah samu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya lamarin mu duniya da lahira, Allah ya kyauta mana. Fatiha salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.